Godiya ta tabbata ga Allah, wanda da hikimarsa ne ike saukar da rashin lafiya, da adalcinsa da hikimarsa kuma da falalarsa isa wa kowace irin cuta magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Na shaida tabbas babu abun bauta da haƙƙin ɗin ya cancanta abota masa sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya. Ina shaida tabbas Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah da albarka su tabbata a gare shi da dukkan alansa da sahabbansa da tabi'ai da duk wanda suka biye musu da imani irin nasu har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwana musulmi, yau na jin kuɗi ne ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, 2 ga watan 5 2025. Da ikon Allah, kamar ci gaba ne, taken kuɗubar shine saƙo na uku ga dukkan musulmi mara lafiya. Shi kuma saƙon yau na uku kenan yana ɗauke da wasu nasihohi masu muhimmanci, masu tsada ga duk musulmin da Allah ya jaraba da rashin lafiya. Wanda dai har kullum yana nuna mana godiya ga Allah subhanahu wataala da za mu ci gaba da yi ta hanyar yin abin da Allah ya ce da manzansa, da hannuwa da abin da Allah da manzansa suka hana na rungumar wannan addini. Domin shi musulmi a duk inda ya samu kansa alkhairi ne, kamar yadda muka ji. Allah ya mana muwafuka. Ya ce bayan haka, ku ji tsoron Allah bayan Allah matuƙar jin tsoro, kamar yadda Ubangijinku da kawai sai umarce ku haka cikin faɗinsa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku masu imani, lalle fa ku tsare dokokin Allah matuƙar tsarewa, kafa ku kuskura ku mutu face kuna musulmai. Ku sani ƴan uwana musulmai, Allah tabaraka wa ta'ala shi yake rabawa halittarsa rayuwarsu da ajalolinsu. In ne ce na hannu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu muke rabawa mutane yadda za su rayu a rayuwarsu ta duniya, da komai da ka gani a tattare da su muke raba musu ba kowa yadda muka ga dama. Arziki an gama rabawa, rashin lafiya an gama raba kowa cewa sai rashin lafiya kaza ko kaza, lafiya ma an gama raba ta. Dukkan komai da muke gani yana wakana a rayuwa abu ne rababbe, Allah ya gama kasa shi ga kowa. Don haka ɗan uwana musulmi, ka yarda da hukuncin da Allah ko abin rabon da Allah ya kasa ya baka. Kada ka karaya don takamar rashin lafiya, kada ka riƙa ƙin ƙaddarar Allah, kada ka riƙa ƙin zagin zamani ko yanayi da ka shiga ciki. Ka sani daƙiƙoƙi da sakanni da numfashi ga duk abin da ka ga yana aukuwa a bayan duniyar nan, dukkansu a hannun Allah suke. Shi ke jujjuya lamura yadda yake so, shi ke sa wanda yake so rashin lafiya, shi ke warkar ko ba wani lafiya, shi ke jaraba wanda ya ga dama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala lahul khalq wal amr. Ku tsaya ku ji, lallai Allah halitta ta sace, lamari tafi da lamura ma kaɗai gare shi yake. Na'am, ba shakka haka ne gare ga komai yake, tsarkinka ya tabbata. Tunda ku al'amari haka yake, ya kai ɗan uwa musulmi, to ka sallama lamarinka kawai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kai ɗan uwa mara lafiya, ko da aka bashi wata jarrabawa, ka sani duk abin da kaga ya same ka dama bai kasance zai kuskure ka bane. Duk abin da kaga ya kuskure ka dama Allah bai kaddara zai same ka bane. Ka sani ɗan uwa, in kana tunanin wai rayuwa ta zame maka irin yadda kake so a yanayi ɗaya, kullum kai kenan lafiya, kullum kai kenan samu, kullum kai kenan harkokinka na tafiya, kullum kai kenan akan kujera, in kana wannan tunanin, to kamar fa abin da kake cewa ƙaddarar Allah da hukuncin Allah hannunka take, kai kake tafi da ƙaddarar Allah yadda ka ga dama, yadda kake sarrafa ta yadda kake so. Wannan haihata ya ta kai ka san ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai Allah ya ji kan wani mai waƙe da yake cewa na rantse maka da Allah baka da wani in ba Allah ba. Na rantse maka da Allah kai ko ma waye ko ba musulmi ba ne kai, ni na rantse maka da Allah baka da wani in ba Allah ba. Don haka ka tsaya kai musulmi, Allah ya isar maka akan komai. Ka sani komai da ka gani daga Allah yake. ‘Yan uwana musulmai, ga wasu nasihu masu muhimmanci masu tsada da zamewa marasa dukkan musulmi mara lafiya. Fatan Allah ya amfana da ni da ku baki ɗaya da ita da su wannan nasihu. Nasiha farko Ɗan uwa mara lafiya, ko da aka yi masa wata jarrabawa ya sake dawowa, na hore ka ka riƙa haƙuri, haƙuri mai kyau, ka yarda da hukuncin Allah. Ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi tausayin ka fiye da kanka, fiye da mahaifiyar da ta haife ka. Haka duk kaga abin da ka ga maka, ka haƙura kawai, rahama ce, tausayin ka yake. Ka yi haƙuri mai kyau, ka fawwala lamari ga Allah. Nasiha ta biyu, kada ka riƙa neman Allah ya jarabe ka da wata rashin lafiya ko wani bala'i. Kar kai haka. Ka san dalili? Dan baka sani ba, ko in ka roƙa in aka baka ɗin ka kasa haƙuri, kuma i zame maka haɗari da matsala a imaninka. Da haka kar ka roƙi bala'i. In kaga Allah ya warkar da kai, godewa Allah, ka yadda ice a wannan lokacin. Amma kar ka riƙa roƙon kai ma a jarabe ka da kaza. Shi sa za mu ga ya tabbata hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallallahu al-afwa wal afiya. Kullum ku riƙa roƙon Allah afwa da lafiya, lafiya imani, lafiya a gangan jiki, ku dawwama haka. Shi isa ma za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yana yi, ya dimanci kullum safe da yamma cikin zikirinsa sai ya roƙi Allah a wannan addu'ar, kuma ya koya duk musulmi ya riƙa yi safe da yamma a zikirin safe da yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya, har zuwa ƙarshe. Annabi ya koyar da wannan. Saboda haka ka riƙa neman Allah rangwame da afuwa. A nasiha ta gaba, ka wakala ga Allah tare da riƙon sababin da zai, tare da bin sababi na neman magani. In Allah ya jarabe ka da rashin lafiya, to ka wakala ga Allah tare da yin magani, ka riƙi sababi na magani. Lokacin da za ka yi magani tare da kana da cikakken sani da yaƙini cewar wannan maganin ba shi ne zai warkar da kai ba, kamar yadda rashinsa ba shi ne zai hana ka warkewa ba. Ba laifi kai magani na halal tare da wakala ga Allah, amma da imani da yaƙinin cewar ba maganin da zai warkar da kai ba, ba rashin maganin ne kuma zai sa ba za ka warke ba. Kawai ka ɗauka kai imani cewa Allah shi ne mai warkarwa. Magani sababi ne kawai. Ka sani yadda cuta ta kai da tsanani, Allah subhanahu wata'ala ya sa mata magani, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Wannan hadisi yana nuna tabbacin cewar babu wata cuta da Allah subhanahu wata'ala bai mata magani ba, sai dai a ce ba iya ganowa ba. Saurari faɗin mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa ku yi magani ya ku bayan Allah, ku sani Allah bai sanya wata cuta ba face sai da ya ajiye mata magani, sai da ya kawo mata magani, banda cuta ɗaya kwal na san kasanta, ita ce tsufa. Wani hadisi Imam Ahmad da wani sa suka fitar da shi. Sannan ka sani duk yadda magani ya kai da muhimmanci da ƙwarewar likita, to fa mai kawai sababi ne, amma mai warkarwar shine Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka ga wannan magani wane ya sha ya warke, wane ya sha bai warke ba. Zaka ga misali a samu mutane masu shekaru ɗaya kai ko 'yan biyu su je a likita ice suna da hawan jini 190 ko 200, iba kowanne maganin da yake ganin shi ya dace a wani lokaci, in dai an sha jini zai ƙasa, sai kaga wannan ya sha ya yi ƙasa, wannan ya sa bai ƙasa ba, saboda bai warakar hannun Allah take. I koma wancan da bai ƙasa ba, a sake bashi na sama da wannan, har yanzu Allah ya ƙi yadda, saboda kawai bai tare bai samu cewa a lokacin Allah ya so ya yi ƙasa ba. Saboda duk wani magani, duk inda zaka je ma, ka kudurci cewar Allah subhanahu wataala shine mai warkarwa. Shi sa Allah yake gaya mana babban annabin Allah, dattijan annabawa, Allah yake gaya mana labarinsa don mu kwaikwaya. Ice wa iza maritu, in dai ne rashin lafiya ni, fa huwa yashfin, kadai Allah ne yake warkar da ni. Wa in yamsasaka Allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Mutukar Allah dura maka wata rashin lafiya, sama da ƙasa ba mai yayi maka in ba Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka ka kula ga Allah lokacin da ka samu rashin lafiya, ka bi magani na halal tare da yaƙinin Allah kaɗai ne mai warkarwa. Da siya ta gaba, ɗan uwana musulmi, ka ke yi magani da duk abin da yake na haram. In dai an ce wannan abu haram ne, giya ce ko maye ko kayan maye ko menene wannan, ko ƙazanta ko najasa ko jinin haila ko wani abu dai, ka ke magani da shi. Dan Allah subhanahu wata'ala da rahamarsa bai sanya warakar mu ta hanyar abin da yake haram ba. Kamar da ya tabbata hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi da Tirmidhi, Albani ya inganta hadisin. Allah ta'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah lam yaj'al shifa'akum fi haram. Allah bai sanya warakar ku a magani na haram ba. A wata ruwayar Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci cuta, ya halitta maganinta. Sai annabi ya ce wala ta dawo bi haram, kada ku riƙa yin magani da abin da yake na haram ne. Ka kiyaye magani da na haram. Duk wani abu da za a ce in dai haram ne wannan Allah ya haramta shi, ka kai magani da shi a matsayin ka na musulmi. Nasiha ta gaba, duk inda kaga cuta ta kai ta kawo, tsananinta ya kai, an gama haƙura, an gama duk inda za a je, an je asibitin, an yi duk abin da za a yi, likitoci masu ce a koma gida, wani lokaci suna fakewa a je a yi na gargajiya. To kada ka yarda ka ce ƙara ka mutu, kar ka yi addu'ar ƙara ka mutu. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin da ita bata a cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tayamma yanna ahadukum al-maut, kada ɗayan ku ya riƙa burin zai mutu li dararin da zalabihi, dan wata cuta da ta sauka a tattare da shi. In ya zama ba makawa, abu ya kai ya kawo, annabi ya baka ga yadda za ka yi mafita. Allahumma ahyini idza kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani, Allahumma ahyini ma kanat al-hayatu khayran li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khayran li. In ba makawa, abu ya kai ya kawo, kar ka ce ƙara ka mutu. Abinda za ka ce ga yadda annabi ya koya maka, zai ce kai ɗan gata ne musulmi, komai kana da mafita. Sai ya ce ka ce Allah ka raya ni in ka san rayuwa ta ce tafi alkhairi, Allah ka matar da ni Allah in ka san mutuwa ta ce tafi alkhairi. To haka za ka riƙa yi. Amma duk yadda aka yi, kai kanka kai mai ran kai fatan ka mutu ka huta, a'a, balle wani ce ai ƙaramawa da in mutu, ba a yi. Nasiha ta gaba, ya kai mara lafiya ko na Allah subhanahu wataala ijar raba, ka kiyaye yawaita sadaka lokacin da baka da lafiya. Ka kula ka yawaita sadaka lokacin da baka da lafiya. Shi ma ga hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi, Albani ya hasanar wayar cewar ta dawo maradakum bis sadaka, ku riƙa yi wa marasa lafiyan ku magani da yawaita sadaka. Riƙa yawaita sadaka lokacin da baku da lafiya, magani ne. An ba da kissa wani mutum hamshakin mai kuɗi, kuma ɗansa ɗaya ne, sai Allah ya jarabi ɗan da rashin lafiya. Duk likitocin zamanin suka rasa yadda za su, suka haƙura. Kamar yanzu a ce duk an kai shi Indiya, an kai Germany, duk dai ɗaya abun hamshakin mai kuɗi. Shikenan sai ya dawo gida, nan sai katsan sai ya ji mai kuɗi ba yana cewa ta dawo martakun bi sadaka, ku yi wa marasa lafiyanku magani da sadaka. Shi kenan sai ya je, shi ne talaka, shi ne marayu, duk inda gwaruwa take ibata abinci, nema mata miji, duka dai kankace wani aiki, sai gashi ɗansa ya warke garau ba tare da ya sha kowane irin magani ba. Abu na bakwai, nasiha ta gaba, don baka da lafiya kar ka ji tsoron mutuwa. Ka sani rashin lafiya ba ta kawo mutuwa, kamar yadda lafiya ko ba ta hana mutuwa. Abin da za ka yi kawai, ka yi ƙoƙari ka yi abin da Allah ya ce a lokacin da baka da lafiya, ka yi magani na halal, ka yi yawaita abubuwa na ibada a lokacin gwargwadon hali, amma kada ka ji tsoron mutuwa. Ba abin da yake hana mutuwa. Allah ya yi kawai walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba jinkirta rai ko na sakan in dai lokacin ta yayi. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Saboda haka kar ka ji tsoron mutuwa, kar ka ɗauka mutuwa ka mutu ka ji abu ya firgita ka, ka kasa koma ga Allah saboda gudun zaka mutu. Domin ba a mutuwa, rashin lafiya ba mutuwa bace. Fa kam min sahihin mata min gairi illatin wa kam min alilin asha hina min ad-dahri. Da yawa akwai mara lafiya da ya mutu ba gaira ba sababi. Bare yanzu wannan kowa ya sani abu ne normal yanzu, mutum ya mutu ya je ya duwo mutum asibiti riris wani nasa ya da gida ya kwanta ya mutu, har a ce kar a gaya mara, kar a gaya masa. Sau nawa da yawa mace za ta baro Gidan mijinta ta zo tana jiya uwarta ta mutu ta bar uwar. Saboda haka rashin lafiya ba mutuwa ba ce, kuma lafiya ba rashin mutuwa ba ne. Nasiha ta gaba, ka kiyaye zuwa gun bokaye ko 'yan tsubbu ko masu sihiri ko 'yan bori wai don neman maganin baka da lafiya ko don neman biyan wata buƙata ka taka. Dan uwana musulmi, buɗe kunnenka da kyau ka ji. Manzan ka sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, mafificin halittar Allah, ya hana ka. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafar bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wal iyaz billah. Mafificin halitta ya ce duk wani ije gun boka ko irin wani 'yan tsibace-tsibacen ko 'yan duba-duban ya duba masa yadda, to manzo Allah ce ga sakamakon masa ya kafircewa abin da aka sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani aka sauka masa da wahayi, ya ce shi bai yadda ba, ƙarya ne. Domin Allah ya gaya wa duniya tun da ya halitta ta, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Ka gaya kowa iji wannan imanin ma da wannan bai ba, sama da ƙasa ba wani masanin gaibi in ba Allah ba. Kai ka ce ga wani mutum ba wancan wani shakki ya san gaibi, saboda ka kafa alqur'ani. Ka kiyaye dan baka da lafiya ka zo gun bokaye. Wai ma wa ka taba ji in mutuwa kake gudu yasa har ka sarere kai ka watsar da imanin ka je gun boka? Wa ka taba jin ya sha maganin ta? Da ka je kai mutuwar a banza a wofi, muka bar kawai mutane da kukan banza, ai ƙara ka zo ka mutu da imaninka. Dan za ka iya zuwa gun bokayen ka je kuma ka mutu daga nan, ka mutu a banza a wofi, ka ba mutane da kuka da koke-koken wofi, wasu ma da yi maka saukar ƙur'anin wofi, ba abin da za ta yi maka. Wal iyazu billah, ce kai sakaci daga imaninka akan zuwa gun boka. Ya fi kafi shi wayewa, kafi shi mutunci, kafi tsafta, kafi sanin duniya. Kidahumi kawai zo gafalar da kai, kafi sanin Allah. Ai ba shashasha zuwa gun mai boka. Kaga mutum yana da digirinsa da komai, wani ma professor ne, wai ya zo ya gunsa gun boka, kace kace da shi dan lalacewa. Nasiha ta gaba, Allah subhanahu wata'ala ka sani shine kadai yake da ikon zuwa maka da waraka. Da haka na hore ka da yawaita addu'a. Nasihar gaba, ka yawaita addu'a, Allah ya baka lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Ahmad, addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ibada. Ka sani kana ka dage da addu'a lokacin da baka da lafiya, Allah ya baka lafiya. Ka sani ko Allah bai warkar da kai ba, wannan ita kanta roƙon da kake ibada ce. Ballanta dai kuma Allah baka roƙonsa ya hana, tunda alƙawari ya ce wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da. Ina amsa addu'a mai addu'a duk lokacin da ya roƙe ni, sai dai in bai roƙe ni ba. A hadisi da Hakim ya fitar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tana amfanin masifar da za su sauka ko rashin lafiyar da ta sauka da wacce ba ta sauka ba. Sai Annabi ya ce fa alaikum ya ibadallah bid du'a. Bayan Allah musulmi, na hore ku lalle ku yawaita addu'a lokacin da ba ku da lafiya, aka Allah ya ba ku lafiya. Wani hadisin da Imam Tirmidhi ya fitar da shi, la yuraddu al-qadara ko la yuraddu al-qada illa du'a wa la yazidu fil umri illa al-birr. Ba abin da yake kauda kaddara sai yawaita addu'a, ba abin da yake sa yawan tsawancin kwana sai yawaita aikin alkhairi. Babban malami Ibn Qayyim, Allah ya ji kansa, ya ce addu'a ita ce mafi amfanin maganin duk da mara lafiya zai yi. Ita addu'a ita ce maƙiyar bala'i, ita ce maƙiyar rashin lafiya. Addu'a tana tunkuɗe rashin lafiya, tana maganin rashin lafiya, tana hana rashin lafiya, tana ɗaukake rashin lafiya, tana sassauta rashin lafiya. Ita addu'a ita ce takwabin mumini. Baka da lafiya, kawai ta addu'a, Allah ya baka lafiya. Nasiha ta gaba, saurari faɗin babban malami Ibn Qayyim, Allah ya ji kansa. Yana daga cikin babban maganin da za ka yi wa kanka in baka da rashin lafiya, yawaita aikin alkhairi da ayyukan ta'a gwargwadon halin da ka samu kanka a rashin lafiya. To ka ƙara yawaita aikin alkhairi, ka yawaita zikiri na guri da na shiga da na sauransu da na yau da kullum, ka yawaita shi. Karatun Alkurani ka yawaita shi.
Kai ta addu'a, kawai ta kankan da kai ga Allah subhanahu wataala, kawai ta tuba, kawai ta istighfari. Babban malami Ibn Qayyim ya ce tasirin wannan babu wani magani da yake da wannan tasirin da a cikin magungunan da mara lafiya zai yi. Ba abin da ya fi waɗannan abubuwa, yau ta tuba da wata istighfari da zikiri da sauransu, da kankan da kanka ga Allah subhanahu wataala. Ya ce amma ya dogara ga ƙarfin imaninka. Duk waɗannan abubuwa in kana da ƙarfin imani yanzu za ka ga komai. In kuma imaninka ƙasa-ƙasa yake ne, to kai ma gwargwadon ƙasa, don dama haka Allah yake. In kai masa gaba ɗaya zai maka gaba ɗaya, in kai masa ƙasa ƙasa da yake shi Allah ar-rahama da zai maka ƙasa ƙasa. Nasiha ta gaba, ka kula da ruƙuya ta shari'a. Allah ya ce wa nazzalna alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sauka daga alqur'ani abin da yake waraka ne ga mu'minai, amma fa ga masu imani. Wala yazidu zalimina illa khasara. Su zalimai kafirai ba abin da alqur'ani zai kara musu sai taɓewa da hasara. Amma in dai kai musulmi ne, qur'ani waraka ne gare ka. Ya ka riƙa amfani da wasu ruƙuyoyi na misali karanta Fatiha, musamman ka karanta a zanzan ka sha, ko ba ka da zanzan ma ka karanta a ruwa ka riƙa sha. Ana kiran Fatiha suratul shifa'a, suratul shifa, surar waraka, saboda ka karanta ta. Da sauran abubuwa da suka zo irin su kula'uzai. Kula'uzai sun ce kula'uzai, malamai sun ce tagalibi akai, mu'awwizatai ni tagalibi akai, har kulhuwa. Kulhuwa ne da ake nufi da kula'uzai. Ka riƙa karanta su kuma kai da kanka, kar ka damu da ka ce kai wa malam wane. Allah baya son kai ka mai da kanka ba kowa ba, ka ce sai ka za ka je gunsa ko kana son wani abu da gunsa sai ka je ta gun wani. Ba Allah baya son haka. Cha wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i za da'a. Haka ya ce. Ni kawai dole ga ina karɓa. Kai da kanka baka iya fatiyar ba ne, ko kurwa ce baka iya ba, ko kula uzan, ba sai ka je gun malam wane ba. La Allah malam wane fa ka fi shi a gun Allah. Shi kuma Allah irin karɓar addu'o'insa ya dogara da wanda ya fi ƙarfin imani a gunsa. Shi sa annaba da su yi magana sai Allah ya karɓa saboda matsayinsu a gunsa. To haka mu kai ma mu ma a cikinmu. To baka sani ba kai ka fi malam wani. Daina kallon wannan tarin karatun, daina kallon wannan kaza ɗin, daina kallon wannan kaza ɗin, la'alla ka fi shi a gun Allah. Kuma kai ne mai matsala. Da haka kai za ka fi gaya Allah cikakkiyar matsalarka fiye da malama in ka je ka ce maka. Shi ya san matsalarka. Ka je gun likita a ce kana iya magana kuma wani da zai bayani rashin lafiyarka, shi ma likita ba zai yarda ba. Saboda ka riƙa kaiwa karanta da kanka. Ba laifin hali ya kama ya ga dama malam wani taimaka ma, wani abu ne daban. Amma ka a mai da shi wani gunki shi za a je iyi. Sannan a hadisai da yawa kamar hadisin Muslim, ka ɗora hannunka a gu, bismillah, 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 Allahumma a'udhu bi izzati min sharri ma ajidu wa hadhir, sau bakwai. Annabi ya ce da ka ji wani ciwo a gu, ɗora hannunka kai bismillah sau uku, karanta wannan a'udhu bi izzati wa qudrati min sharri ma ajidu wa hadhir sau bakwai ka gani. Ƙula'uzai, babban malami Ibn Qayyim, an ce kula, in an ce ƙula'uzai ana nufin hadda ƙulhuwa. Ya ce yadda musulmi yake da buƙatar su, ya fi buƙatarsa ga numfashi, ya fi buƙatarsa ga abinci, ya fi buƙatarsa ga fiye da sha abin sha, ya fi buƙatarsa fiye da abin da zai sa a tufarsa. Kuma haka ne. Kula ƙulhuwa da ƙula'uzi in kana ta'ammuli da su yau da kullum za su tsare maka imaninka. Idan kana da numfashi baka da imani, mai amfaninsa? Ƙula'uzai, ƙulhuwa da ƙula'uzai in kana amfani da su kana tsare abin da suka ce, ya fi a ce baka ci abinci ba. Don ka ci abinci baka da imani, mai amfanin cin? Haka abin sha ya fi a ce in ka ci kana da tufa kana amfani da su, amma in baka da tufa, kana da tufa don baka amfani baka da imani me? To su ko waɗancan za su tsaye maka imanin ka ne. Saboda haka ce buƙatar musulmi na ƙulhuwa da ƙula'uzai ya fi buƙatar abinci da abin sha da tufafi da numfashi. Nasiha ta gaba, ɗan uwa, kai maza ka rubuta wasiya kan baka da lafiya. Kar ka mance rubuta wasiya ba ina kawo mutuwa ba ne.
Haka kuma rashin tafa ba zai hana mutuwar ba. Haka shari'a ta nuna ka yawaita da zarar baka da lafiya rubuta, in har ka bari, ba a so ka bari sai ka kai gargara sannan ka rubuta wasiyarka, ba a so. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, domin yake cewa idan mutum ya bari lokacin, yace sadaka da tafi kowace ita ce wacce kake da lafiya garau, kana fatan ka wadatu da komai da komai, kana gudun ka kai talauci, ta fi lada. Yace kar ka bari sai ka kai sai ka kai gargara, kana kwance sharaf, ka ce abawa na kaza, in kai magana ɗaya ma sai ka yi minti 3 baka sake ba. Kar ka bari, wannan tana da lada amma ba ta da ladan mai yawa. Saboda haka da zarar baka da lafiya ka rubuta wasiyarka. Nasiha ta gaba, ka rika kyautata Allah zato. Duk yadda ka cutar ka ta yi tsanani, ka rika fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai warkar da kai. Kar ka karaya. Duk yadda cuta ta kai da zafi, kar ka yanke ƙauna daga Ubangijinka. Alkarimi ne, mai karamci ne, ba mu mugunci ba ne. Kada ka rika ƙudurta cewa Allah yau yana nufin ka lallai da mummunan abu, yau Allah ya ƙi jininka, ka daina wannan tunanin. Ka sai ne Allah subhanahu wa ta'ala baya da nufin mummunan manufa tare da kai. Za ka kyautata wa Allah zato. In kana munana Allah zato, ka faɗa mummunan haɗari. Ya tabbata hadisi da Imam Ahmad ya fitar a hadisi kudusi, Allah ce ana inda zanni abdi bi, ni ina na inda bawa na iza tora, in zanna khairan fala wa in zanna sharran fala. In yayi zaton shari a tare da ni, in yayi zaton alkhairi a tare da ni, iji Allah, to alheri ne zai gani. In yana min zaton sharri ne a tare da ni, to zai ga sharri. A wata ruwaya, la yamutanna ahadukum illa huwa yuhsinu zanni billahi tabaraka wa ta'ala. Kada ɗayan ku ya mutu face yana kyautatawa Allah zato. Ko da mutuwa ka zo, kyautata Allah zato cewar Allah mai gafara ne, duk abu ne da Allah zaka yafe mu, ba a munana Allah zato. Abu na gaba, nasiha ta gaba ita ce kai maza ka nema yafiyar abin da ka san ka zalunta na wani ko ka mayar musu, raddul mazalim. In kana da matsala da wani tun da wuri, da zarar ka ji ba da lafiya, har ka bari sai an kai rashin lafiya, to kai maza ka mayar ko ka nemi iyafe maka. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani isan ina da matsala na tsakaninsa da ɗan uwansa, na ko na mutunci ne ko na cin mutuncinsa kai, ko na wani dukiyarsa, ya ce ina nemi yafiyarsa tun a yau ko su warware tun a yau, tun kafin fa zuwa ranar alkiyama da ba dinare ba dirhami, ma'ana tun kafin zuwan ba dalar nan duk tashin ta ba ita, balle banza a banza naira. Sai dai kawai in mutum yana da aikin lada a ɗauko a biya wanda ka taɓa kaya ko mutunci, in ba ka da shi a ɗauko zunubinsa a baka. Ta wani malami ita da yawa mutanen da ba su taɓa luwaɗi ba za a je a ba su luwaɗi ranar alkiyama saboda sun ci haƙƙin mutane. Da yawa baka taɓa zina ba za ka je a baka zina a ranar alkiyama saboda ka tafi da haƙƙin mutane. An gama kwashe ladanka ko ba a gama biyan haƙƙin mutane ba, sai dai a ɗauko luwaɗinsa a ɗora maka. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu. Nasiha ta gaba ta ƙarshe, ka kiyaye kai karar Allah ga kowa. Duk yadda ka kai cuta ta kai da zafi, ka kiyaye kai karar Allah ga wani. Ka kiyaye kai karar Allah ga wani. Kar ka mance Allah yana ganin ka, yana sanar da kai, shi ya ɗora maka cutar nan, ya fi tausayinka fiye da kanka, fiye da mahaifiyarka, fiye da duk mutan duniya baki ɗaya. Ba mamugunci ba ne kuma shi. Saboda haka ka kai ƙara matsalar ka ga kowa. Amma malamai sun ce bayani ga likita na yanayin cuta ba kai ƙara Allah ba ne. Kai ƙara Allah, kai ka santa ba maganin yanzu ka gani, na yi magani, na magani, malami na rasa yadda zan yi, Allah dai kome yake nufi na oho. Kaga da jin wannan akwai matsala. Amma yi wa bayani halin da kake ciki ba kai ƙara Allah ba ne. Wannan bayani kake masa ya fahimci maganin da zai yi, dama an yi maka a baya cewa maganin kuma mai maganin mai warkar Allah ne subhanahu wataala. Allah ya ji kan wani mai waka yake cewa idza shakauta ila ibn adam fa ka'annama tashakkur rahima ila allazi la yarhamu. Idan ka kai karar matsalarka ga dan adam, tamkar ka kai karar Allah mai rahama ne zuwa wannan yake mumugunci azzalimi wannan ba shi da tausayi. Kai kuma ka ɗauki Allah ka kai ƙararsa mai yake mai rahama ne mai tausayi kuma wanda ba azzalimi ba. Sai.
Ka kai ƙarasa gurin mara rahama, mara tausayi, mara jin kai, kuma azzalimi. Duk wanda ka ga ɗan adam kowa ya shi akan Allah haka yake. Allah mu muwafaka da ni da ku baki ɗaya. Allah shirye da mu. Ina roƙonka Allah subhanahu wataala, marasa lafiyan cikin mu Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya cikin mu Allah da rahama ka ƙara musu lafiya, jin daɗin biyayya gare ka. Akwai bayan Allah da ba su da lafiya, suna ɗan abubuwa, ƙarfin hali ne Allah su ma duka kasan da su. Allah ka ba su lafiya. Allah ka jikan magabatan mu baki ɗaya. Allah ka rahamshe su, Allah ka sa su huta. Allah ka sa aljanna firdaus ce makomar su bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙonka Allah subhanahu wataala, mu musulmin da muke da ragowar rayuwa, Allah ka inganta rayuwar mu wajen da'a gare ka da da'a ga manzanka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka sa ƙarshen magana wani lokacin da ka kawo ajalinsa, ƙarshen magana ko nan mu ta zamo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bi rahmatika ya arhamar rahim ya rabbal alamin. بعد الله صلوا وسلموا على فضل خلق الله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.